Rayuwata.
Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da jimirin sake haɗuwa a wani sabon shirin na Rayuwata. Shirin da ya saba gayyato masu sharhi ko kuma fafutuka domin tattauna yadda za a shawo kan matsalolin da ke addabar yara da kuma mata. To a yau ma dai Shamsiyya Haruna ce ke jin ragamar shirin, sai a gyara zama domin sauraro. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna cewa yara mata miliyan 129 ba sa zuwa makaranta, wato miliyan 32 daga cikinsu ba sa zuwa karatun firamare, inda sama da miliyan 90 na 'yan shekarun sakandare suna zaune ne a gida. Kuma wannan adadi sun fi yawa a ƙasashen da rikici ya shafa a duniya. Bayanin rahoton ya nuna cewa kashi 49 cikin 100 na ƙasashe ne kawai suka samu daidaiton jinsi a ilimin firamare, sai dai giɓin yana ƙaruwa ne a matakin sakandare. Kuma wannan al'amari yana jefa rayuwar yara mata da dama cikin wani yanayi sakamakon rashin damar da ake ba su na samun cikakken ilimi. Hukumomi na duniya na ganin cewa abin da ke kawo cikas ga ilimin yara mata akwai talauci, auren wuri, bambancin jinsi, musamman a tsakanin ƙasashe da al'ummomi. Kuma abin damuwar shine iyaye matalauta galibi su ke fifita yara maza a ɓangaren samarwa 'ya'yansu ilimi. A yanzu kan za a iya cewa kiraye-kirayen da hukumomi ke yi na a kawo ƙarshen wannan matsala da alama yana samun karɓuwa sosai, domin kuwa sarakunan gargajiya a arewacin Najeriya sun bullo da wani shirin hana cire yara mata a makaranta har sai sun kammala karatun sakandare. Da haka ne ma muka tattauna da Abubakar Umar Suleiman, basaraken gargajiya, da kuma Halima Muhammad, wata mata da rashin samun goyon bayan ci gaba da karatu ya hana ta cimma burin rayuwa. Amma kafin nan ga rahoton wakilinmu Ahmad Alhassan daga Yola.
Rayuwata.
Wannan yunkuri ya samo asali ne daga ƙungiyar Keep Girls at School, wanda take samun goyon bayan sarakunan gargajiya. To sai dai akwai yiwuwar ƙungiyar ta samu cika saboda tsohuwar aƙidar rashin damuwa da muhimmancin karatun 'ya'ya mata. Hajiya Amina Muhammad jigo ce a wannan ƙungiyar.
Karatu dai a duniyar mu ta yau kowa ya san muhimmancinsa. Musamman ma in kai musu misali da su ma je asibiti, su sun fi son ma mu'amala da likitoci mata in su mata ne, ba don komai ba suna gani akwai illa a cikin keɓantuwansu da likita namiji. So irin wannan idan ka nuna musu, ka kwaɗaitar da su yin karatun, sai ka ga sun kwaɗaitu sosai, sun nuna suna da sha'awar abin.
Ko da yake iyaye mata suna matuƙar adawa da yadda maza ke nuna musu iko akan 'ya'ya mata. Ko yaya suka ji da wannan mataki da ƙungiyar ta ɗauka? Aisha Ali Garkuwa uwa ce kuma marubuciya.
To a gaskiya mun ji matuƙar daɗin wannan mataki da aka ɗauka, domin a matsayina na marubuciya, da a ce an katse min karatu na, da ban samu damar yin rubuce-rubucen littattafan da nake yi, sannan ya zama min wani matakin nasara da ci gaban rayuwa.
Na kuma tattauna da Ikilima Ahmad mai hazaƙa da ke haƙurin zama likita, ta shelanta yadda wannan mataki zai ƙara mata karsashi.
Ina son in zama likita, to amma ina tunanin a iya cire ni kafin in kammala makarantar sakandare, amma da jin wannan mataki ya sa ni na yi farin ciki.
Idan har iyaye suka karɓi kiran wannan ƙungiya ta hanyar barin 'ya'ya mata su kammala karatun sakandare, hakan zai baiwa 'ya'ya mata daman ci gaba da karatunsu ko zuwa nan gaba.
RFI.
To yanzu kuma sai mu je ga tattaunawar mu da Halima Muhammad, wata mata da rashin samun goyon bayan ci gaba da karatu ya hana ta cimma burin rayuwa.
A gaskiya na ji ba daɗi lokacin da batun aure na ya taso ina tsaka da karatu. Na ji mummunan tashin hankali har na yi zaton ma iyayena ba sa sona ko in gudu in bar su ne. To amma saboda shawarwari da uwar ɗakina take bani, haka na haƙura na zauna. Na so a ce na yi karatun boko, to amma burina bai cika ba. Abin da ya tada min hankali guda biyu ne a lokacin da aka ce za a aurar da ni. Abu na farko shine rashin samun in ga na yi karatun boko. Saboda ta kai ta kawo tsananin son da nake gan son in yi karatu ya sa tun ina aji uku ni nake ɗaukan ɗawainiyar kaina. Idan na je na yi aikin shara da wanke-wanke, na taso da yamma daga makaranta, kuɗin da ake biya na da shi nake amfani a lokacin break Sannan kuma da shi nake amfani in sayi takardu, in sayi tsintsiya, kai hatta uniform na taɓa ɗinkawa da wannan kuɗin. A haka na gama firamare, na zo na shiga UBE, amma kwatsam sai gashi UBE ma ban samu na kammala ba. Batun aure ya taso. To abu na biyu kuma da ya tada min hankali shine shi kanshi mijin da zan aura, sau ɗaya na taɓa ganin shi, na je gidan yayata a Kano. Kawai ya ce yana sona. Daga nan ya fara yi wa iyayena ihsani, yau ya aiko, gobe ya aiko, kawai aka tada maganan auren nan, kwatsam aka aura min shi.
Kuma bayan auren bai barki kin ci gaba da karatu ba?
Bayan an min aure, a gaskiya ban samu na ci gaba da karatu ba, saboda su ma asali a garin ni ban tsammani akwai wata makaranta wanda ake zuwa a yi ta firamare ko wani abu a gama ba, in banda islamiyya haka dai da ake tafiya. To abin da dai zan ce ya hana ni ci gaba da karatu shine rashin makarantar ne bayan an min aure.
Umar M. Sharif kenan cikin waƙar UNICEF daga tarayyar Najeriya. To da fatan an nishaɗantu. Yanzu kuma bari mu je ga tattaunawar mu da baƙonmu na yau, wato Abubakar Umar Suleiman, basaraken gargajiya.
A dalilin wannan abun shine matsaloli da ake samu na tallace-tallace da sauran abubuwa da wanda ba sa taimakawa a rayuwar su 'ya'ya mata. To shi yasa ba lokacin da yarinya ta kai munzulin ta gama firamare, ta yi sakandare, to za ta iya riƙe kanta, za ta iya kuma sarrafa kanta, kuma za ta iya riƙe 'ya'yanta saboda ma rayuwa.
Daga lokacin da kuka samar da wannan ƙungiya, shin kwalliya tana biyan kuɗin sabulu ko kuwa?
Mun je kamar ƙasashe biyu akan wannan abin a Afirka, saboda wannan abin ya shafi Afirka ne gaba ɗaya. So amma mu Najeriya muna iya ƙoƙarin mu don saboda lokacin da ya mace ta kai munzulin ta samu karatun sakandare, to za ta iya sarrafa kanta, kuma kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Saboda yanzu haka da nake gaya ma, mu a nan akwai wanda lokacin da aka fara yanzu haka suna da digiri, mun tura su Nijar.
Ana ganin yara matan nan suna iya yin karatu ko da an aurar da su. Shin kun lura da hakan kuwa?
Mu muna gani ya kamata a ce yarinya kafin auratar da ita, duk da dai ba shari'a ta ce ba, in ta kai munzulin shekara 16 zuwa 18. So kaga in ana son hakan, wannan a wannan matsayin ya kamata a ce ta gama sakandare. Saboda haka kuma abin da muke yi a makarantun da suke, mun yi ƙoƙari a samu sana'a ta hannu wanda za su ke yi. Ta yi firamare, ta gama sakandare ba, a inda ya mata aure, kuɗin da gwamnati ta kashe na baya, horon shine ya biya gwamnati wannan kuɗin da ta ɗauki ɗawainiyar yarinyar ta kai wannan matsayin. So dole mutane su biya, kuma saboda haka mutane suna kiyayewa, yanzu suna bari 'ya'yansu su gama.
Akwai wani shiri na ƙara wa yara matan cikakkiyar damar ci gaba da karatu?
An ɗauki mataki, kuma ba lalle ba ne, mu dai akalla ne ta yi sakandare. In da hali wani ma ai za ka gani yanzu ta yi sakandare, ya ga sakamakonta na sakandare yana da kyau, mijin shi da kansa zai ɗauki matarsa ya kai ta je ta ƙara karatu saboda ta samu yadda za ta riƙe kanta. Ya kamata a bar yarinya ta gama karatunta, in ta fara dai ta ƙarasa zuwa akalla ilimin sakandare ɗin.
To muna godiya da wannan dama da ka ba mu muka tattauna da kai.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +2349088888990.
Masu saurare, me za ku ce game da wannan ci gaba da aka samu? Wacce shawara za ku ba da gudunmawa a kai? Sai mun ji daga gare ku. A madadin sashen Hausa na Radio France International RFI da wakilinmu daga Yola, Ahmad Alhassan, Shamsiyya Haruna ke fatan sake kasancewa da ku a wani sabon shirin.
Rayuwata.
Mai sauraro ba.
Barkanmu da wannan lokaci, sannanmu da jimirin sake haɗuwa a wani sabon shirin na Rayuwata. Shirin da ya saba gayyato masu sharhi ko kuma babatuka domin tattauna yadda za a shawo kan matsalolin da ke addabar yara da kuma mata. To a yau ma dai Shamsiyya Haruna ce ke jin ragamar shirin. Sai